Ban ji ba. 300 ya ƙara. To ni na ƙara 500. Yanzu ni na ba da dubu ɗaya da nawa? Da 750. Shi kuma yana nan 1,500. Har yanzu dai shi ne na biyu. Da ya ce? Ban ji ba. To ya ƙara ya kai da 700. To ya yi dai, har yanzu dai na wuce shi da 50. Muna fata Allah ya ƙara mana, ya ƙaƙƙara mana, ya ƙaƙƙara mana. Duk waɗanda ba su ba da dubun ba saboda ba su da ita, to Allah ta'ala kai ya kai mu gobe sai sun same ta. Kuma in sun same ta, kowa ya alkawarin duk wanda ya samu abin da ya linka 1000, gobe zai ba da 1000. Kowa yadda? Duk wanda yau zuwa gobe ya samu 2,000, to zai ba marayu 1,000. Wanda yadda ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Don Allah ya so ko Allah zai baku. Insha Allahu Allah zai baku. Yanzu nawa ne nan? ₦10,500. Kai, taddo matan nan da aiki. A ayoya ku ko ba kun fi su kuɗi ba? To ka gani, a can matan fa akwai guda ɗaya da ta ba da 13,000 yau ɗin nan. 13,000 ita kaɗai. A can kun san yadda na fara masu? A can da na buɗe gasar, ce masu na yi, ni ba zan fara badawa ba, amma duk wadda ta ba da ko nawa ne zan wuce ta. Haka na ce, duk wadda za ta ba da ta ba da, zan wuce ta. Sauran bayanin ku tambayi su alaran masu baku labarin yadda aka yi. Amma dai akwai mace ɗaya da ta ba da 13,000.
Wannan gashi wani ɗan yaro ne ya ba da.
Na ce ka anso, ai sai ka tambaya.
Ai shi yasa na ce bari in zo in je.
To ai ka riga ka anso. Akwai wata da ta ciri tuta a ɗazu. Na ba da wannan umarnin aka je aka ƙibi. Shi yasa suka hana ma matan su ba da kuɗi da yawa. Ba ku sani ba, yake mu ne na badawa. Yanzu wani nan da ka ƙi ansar biyar bai cika ba? To can matan sai suka je kawai sai suka yi ta ansowa. Mace ɗaya ce ta zo kwandanta duka 'yan dubu dubu ne. Dalilin haka sai da na yi mata kyauta ta 2,000 saboda ta bi umarni. Kai yanzu kai kaɗai ma ka kasa bin umarnin. Ɗan Najeriya kenan, shi bai saba da yabo ba, shi bai da shugaba, shi ke gaban kansa, kuma ya haɗa ɗan agaji. Ai sai ka ban mai, sai ma ka ba shi haƙuri, ka ce ya haƙuri, ƙila za a zo, kai ma baka sani ba. To yanzu ya karya kadarin. Da mun bi wani matakin ƙila da an fi samu, amma yanzu sai ka tashi kuma sai ka ɗauko duk wanda kowa ya baka. Amma kuma duk wanda bai ba da ba to ya hita ya ba mu kuɗi. Ba duk mai shi ya ba da ba, ba wanda bai da shi. Ba wanda bai da ko kwabo na. Ko akwai wanda bai da ko kwabo? Kowa ya ba da. Wanda bai da abun badawa ya sa hular shi. A samu wani maraya a bashi hula. Ai ga wata leda nan an ba wasu abinci. In ka rasa abun bayarwa ka ba da, sai mu ba wani wanda bai samu ba. Ai ya zama naka, to ka ba da. Kowa ya ba da, ba wanda aka ɗauke mawa. Tunda ni da alaramma muka ba da, ban ga dalilin da wani zai ki ba da ba. Allah ya samu dace. Aw miskinan za mataraba. Thumma kana.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Bayan mutum ya ciyar da dukiyarsa a wajen neman tudun mun tsira, yana daga cikin neman tudun mun tsira kuma mutum ya zama mai imani. Lallai ne mutum ya zama daga cikin waɗanda suka yi imani. Thumma kana min allazina amanu, Lallai in mutum yana nema ya hau tudun mun tsira, to mutum ya zama daga cikin waɗanda suka yi imani, wata wasau bi sabri, sannan kuma suka riƙa yin umarnin mutane su riƙa haƙuri, suna yin wasici da haƙuri, wata wasau bil marhama, sannan suna yin wasici, suna ba da umarni da cewa a zama masu jin ƙai, masu tausayi. Yana daga cikin mafi girman siffofi na alkhairi mutum ya zama yana umarni da tausayi da tausasawa. Idan aka ce mutum yana da tausayi, ya haɗa babbar sifa da Allah yake so ya haɗa ta, domin Allah Ta'ala ya bai wa sahabban manzan Allah wannan babbar sifa da cewa ruhama'u bainahu, masu tausayin juna ne a tsakaninsu. Na'am, mu je Alaramma.
أولئك أصحاب الميمنة.
Waɗanda suka yi ayyukan nan da ke sa mutum ya hau tudun mun tsira su ne 'yan hannun daman Allah. In an ce 'yan hannun daman Allah, ana nufin 'yan kusa da Allah. Me yasa muka ce haka? Saboda duka hannun Allah dama ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, wakilta yadaihi yamin, hannuwan Allah duka dama ne. Da haka da wanda ke nan gefen da wanda ke nan gefen, dukansu 'yan daman Allah ne. To in kana so ka zama ɗan gaban goshin Allah, ɗan daman Allah, to ka zama mai hawan tudun mun tsira ta hanyar aikata ayyuka na kirki, wanda jigonsu shine ciyar da marayu da kuma miskinai, sannan da yin imani, sannan da cewa a yi haƙuri, da kuma cewa a zama masu tausayi. Su kuma ɗaya ɓangaren fa, wallazina kafaru.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Na'am.
عليهم نار مؤصدة.
Wallazina kafaru bi ayatina, waɗanda suka kafirce wa ayoyinmu, su kuma waɗannan hum ashabul mash'ama, su ne ‘yan hagu, su ne ashabu shimal, waɗanda Allah Ta'ala ya faɗa a suratul Waqi'a, wa ashabu shimali ma ashabu shimal.
أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Na'am.
في سموم وحميم.
Na'am.
وظل من يحموم.
Allah ya ce ‘yan hagu, ko ka san su waye ‘yan hagu? Su ne waɗanda suke cikin wata wuta mai guba da ruwa mai zafi da wata inuwa ta bala'i wadda ba sanyi kuma ba mutunci. Allah ya kiyaye mu da zama 'yan hagu. Allah ya kiyaye mu da zama 'yan hagu. A wata fassara ta malamai suna cewa wancan maimana ɗin yana nufin 'yan albarka daga yum. Wannan mash'ama yana nufin su kuma waɗanda suke shu'umai, waɗanda suke marasa alkhairi. Idan ya zama haka, ba yana nuna babu 'yan hannun daman Allah ba, akwai su, domin su ma a suratul Waqi'a Allah Ta'ala ya faɗe su kuma ya tabbatar da 'yan aljanna ne. Wa ashabul maimanati ma ashabul maimana.
أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب
Ai ka karanta wannan. 'Yan dama su ne 'yan hannun dama, su kuma mash'ama ko 'yan hagu ko kuma wulaƙantattu marasa alkhairi, shu'umai, muhtaqarun, abun wulaƙantawa a lahira kenan, ba wai a duniya ba. In a duniya ne dan an wulaƙanta ka ba matsala ba ne. Akwai waɗanda ana wulaƙanta su amma kuma mutanen alkhairi ne, 'yan albarka. To su waɗancan ashabul mash'ama ɗin, hum ashabul mash'aman, su ne Waɗanda alaihim narun mu'sada, suna da wata irin wuta, wata irin wuta wadda wannan wutar wuta ce wadda mu'sada yana daga cikin siffofinta, yana daga cikin siffofinta mu'sada. Abinda ake nufin mu'sada, asali daga wani gida ne da ake yi maraƙumi, ana ce mashi wasida, da dutse ake yin sa saboda a tsara raƙuma a wurin. Shi ya sa ma wasida akwai ƙira'ar da ake cewa musada, kamar Warsh, an gane? To wani irin gida wanda ba za su iya fita ba, an riga an yi shi da ƙarfin tsiya, ma'ana an kulle da dutse yadda ba za su iya fita ba. Wannan shine ƙarshen fasarar wannan sura, Suratul Balad, mai aya 20, wadda ta sauka bayan saukar Suratu Qaf. Muna fata Allah ya mana gamdakatar. Waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ta marayu, tun daga ni har zuwa waɗanda suka take mun baya. Alhaji, ni na ɗauka za ka wuce ni fa. Na? Ko iyali sun yawa? Sun kai nawa? Au, bai kamata a wuce ni ba. Ta ina jin ko ka wuce ni wajen ba da kuɗi, ba za ka wuce ni ba wajen tunda ni ke ba da karatu. To ka wuce ni wajen kuɗin sai mu haɗu a can.